Babban masallacin Juma'a da ke nan Sabuwar Bayero Kano, sabuwar Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 28 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1448, wanda kuma ya zo daidai da 12 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 84 a cikin wannan littafi. Malam ya ce fa'ida: Man faqada unsahu billahi bainan nasi wa wajadahu fil wahdati fa huwa sadiqun da'if. Wa man wajadahu bainan nasi wa faqadahu fil khalwati fa huwa ma'lul. Wa man faqadahu bainan nasi wa fil khalwati fa huwa mayyitun matrud. Wa man wajadahu fil khalwati wa fin nas فهو المحب الصادق القوي في حاله. ما ليتي من فقد أنسه بالله بين الناس ووجده في الوحدة، wanda dai ya rasa nutsuwarsa tare da Allah bainan nasi yayin da yake cikin mutane, ya rasa nutsuwa tare da Allah subhanahu wa ta'ala, wa wajadahu fil wahdati, amma ya same ta lokacin kadaici, fa huwa sadiqun, to wannan mai gaskiya ne, dha'ifun, mai rauni. Wa man wajadahu bainan nasi wa faqadahu fil khalwati, wanda kuma ya samu nutsuwa yayin da yake cikin mutane, ya samu nutsuwa tare da Allah yayin da yake cikin mutane, wa faqadahu fil khalwati, amma ya rasa nutsuwa yayin da yake cikin kadaici, fa huwa ma'lul, to wannan ba shi da lafiya, wannan mara lafiya ne. Wa man faqadahu bainan nasi wa fil khalwati, wanda ya rasa samun nutsuwa tare da Allah yayin da yake cikin mutane da lokacin da yake cikin kadaici, fa huwa mayyitun matrud, to wannan matacce ne korarre. Wa man wajadahu fil khalwati wa fin nas, wanda ya samu nutsuwa tare da Allah a cikin mutane ko kuma yana fil khalwati yana cikin kadaici, wa fin nas wa bainan nas, ko yana cikin mutane, fa huwa al muhibbu as-sadiq, to wannan shine masoyi na gaskiya ko masoyi mai gaskiya, alqawiyyu fi halihi, wanda yake da ƙarfin hali. A wannan faƙra Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana faɗan kashe-kashen mutane dangane da samun ɗebakewa da samun nutsuwa tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda ake nufi da al'unsu billah, mutum ya samu ɗebakewa, ya riƙa jin cewa yana tare da Allah, yana tare da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, don haka babu wata fargaba ko tsoro a tare da shi. Ya samu nutsuwar zuciya, ya samu kwanciyar hankali. Wannan shi ake kira al'unsu billah. Mutum ya riƙa jin baya tattare da wani tsoro ko fargaba, baya jin tsoron wani abu, baya fargabar wani abu, ya samu ɗebe kewarsa, ya samu nutsuwa. Wannan shine al'unsu billah. To irin wannan nutsuwa da irin samun wato ɗebe kewa da rashin fargaba da tsoro, mutane sun karkasu gida huɗu, wanda Ibn al-Qayyim ya faɗi kowane kaso da hukuncinsa, kowane kaso da yanayin da yake ciki. Bala ya ce man faqada unsahu billahi Man faqada unsahu billahi bainan nasi wa wajadahu fil wahdati, wanda ya rasa samun nutsuwa tare da Allah yayin da yake cikin mutane, amma ya samu nutsuwa yayin da yake cikin kadaici, fa huwa sadiqun da'ifun. To wannan yana da gaskiya, mai gaskiya ne, amma kuma mai rauni ne. Al'unsu billah, samun nutsuwa tare da Allah subhanahu wata'ala, yayin da bawa zai halarto da sunayen Allah subhanahu wata'ala da sifofinsa da ayyukansa, ya ji wannan sunaye da Ubangiji subhanahu wata'ala yake da su da kuma sifofin da Ubangiji ya sifanta da su, su sa masa nutsuwa a zuciyarsa. Ya tuna Allah subhanahu wata'ala cewa Ar-Rahmanur Rahim ne, mai rahama ne kuma mai jin ƙai. Ya tuna cewa Allah subhanahu wata'ala Albarrur Rahim ne. Ya tuna cewa Allah subhanahu wata'ala mai ihsani ne kuma mai tausayawa bayinsa muminai ne. Ya tuna cewa Allah subhanahu wata'ala sami'un ne alim, mai ji ne, yana jin dukkan wani motsi na bawansa, yana kuma sane da dukkan wani motsinsa. Ya riƙa jin cewa Allah subhanahu wata'ala latifun bi ibadihi, mai tausaya wa bayinsa ne. Ya riƙa jin wannan. Ya riƙa jin cewa Allah subhanahu wata'ala ghafiruz zambi ne, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ya riƙa jin cewa Allah subhanahu wata'ala mai gafara ne, mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba, ya yi aiki nagari, sannan ya tsaya akan shiriya. Ya riƙa jin cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ghalibun ala amrihi walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Allah mai rinjaye ne akan al'amarinsa, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san da haka ba. Ya riƙa tuno sunayen Allah irin waɗannan da kuma irin waɗannan sifofi da Ubangiji ya sifanta da su, su sa masa nutsuwa a zuciyarsa, su cire masa fargaba da tsoro a tare da shi. San cewa yana tare da wanda yake Al'azizul Hakim, gagarabadau, wanda ya fi ƙarfin kowa, sannan mai hikima ne cikin duka ayyukansa. Ya riƙa tuno wannan yana ji a ransa. Haka nan ya riƙa duba ayyukan Ubangiji subhanahu wata'ala na sama da ƙasa, irin yadda Allah subhanahu wata'ala yake juya al'amura. Yudabbiru al'amra ma min shafi'in illa min ba'di iznihi dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Rika jin cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai jujjuya al'amura. Biyadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Komai a hannunsa yake, shi yake jujjuya komai, shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine wanda yake ba da ɗaukaka ga wanda ya ga dama, ya ƙasƙanta wanda ya ga dama, shine wanda yake azarta wanda ya ga dama, ya tsiyata wanda ya ga dama, ko ya ƙuntata arzikin wanda ya ga dama. Shine taskokin sammai da ƙasa duk suke hannunsa, lahu maqalidus samawati wal ard. Duka taskoki na alkhairai gaba ɗaya suna hannunsa, a sama suke ko a ƙasa. Ya riƙa jin cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shine yake ba da mulki ga wanda ya ga dama, ya ƙwace shi daga wanda ya ga dama. Shine yake kaskanta wanda ya ga dama, ya ɗaukaka wanda ya ga dama. Shi yake yaye damuwar wanda yake cikin damuwa, shi yake ɗore wanda yake cikin karaya, shine yake karya dukkan wani azzalimi da yake jin ya isa, shi kuma ne yake taimakon dukkan wani wanda aka zalunta komai rauninsa. Ya riƙa halarto waɗannan ayyuka na Ubangiji wanda a koda yaushe cikinsu yake, kulla yaumin huwa fi sha'an. A kowane lokaci cikin waɗannan ayyuka Ubangiji subhanahu wata'ala yake. Yayin da mutum yake halarto da irin waɗannan sunaye da sifofi da ayyuka na Ubangiji subhanahu wata'ala, Yake jin su a zuciyarsa, suke zuwa masa a ransa ko da yaushe, to za su gadan masa da nutsuwa, za su gadan masa da kwanciyar hankali, za su cire masa fargaba, za su cire masa kewa. Wannan shine al'unsu billah. Ba kowa ne yake samun haka ba sai wanda ya kusanci Ubangiji subhanahu wata'ala da zuciyarsa, ya kusanci Ubangiji subhanahu wata'ala da ibadarsa. Wannan shine yake jin irin wannan tare da shi. Don haka duk inda zai shiga, wannan shi'uri da yake ji ba zai rabu da shi ba. Dukkan runtsi da zai keta, zai riƙa jin wannan a tare da shi. Saboda haka ba zai zanto mai fargaba ba, ba zai zama wanda yake cikin tashin hankali ba. In ya samu, daga Allah ne; in ya rasa, daga Allah ne. Idan ya yi rashin lafiya, Allah ne ke ba shi ita, fa idza maridtu fa huwa yashfi. Idan rashin lafiya ta kama shi, yana da sakankancewa Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai bawa bawansa lafiya. In ya rasa, a gurinsa yake nema, a gurinsa yake kaskantar da kansa. Wannan shine al'unsu billah. To mutumin da zai samu wannan, zai rasa wannan al'uns, wato wannan nutsuwar, idan yana, wato in yana cikin mutane, in ya gauraya da mutane, sai duka waɗannan abubuwan su fita daga zuciyarsa. Mu'amalarsa da mutane ta yau da gobe ta shagaltar da shi, ta ɗauke masa hankali, ta rufe masa ido, ya daina tuna Allah subhanahu wa ta'ala da waɗannan sifofin nasa, da waɗannan sunayen nasa, da waɗannan ayyukan nasa, duk ya daina ji, ya zanto idansa yana kan mutane, yana jin cewa su ne za su yi masa ba Allah ba, yana jin cewa su za su kare shi ba Allah ba, yana jin cewa su za su ba shi ba Allah ba, yana jin cewa daga wajensu zai samu ɗaukaka ba daga Allah ba. Yayin da ya gaure da mutane, waɗannan abubuwan da muka ambata duk zai daina jin su, sai lokacin da ya dawo ya kaɗaita da kansa, ya dawo da hankalinsa jikinsa, to a lokacin ne kuma waɗannan abubuwan za su yi ta zuwa masa. Zai tuna Allah, zai tuna girman Allah, zai tuna girman ikon Allah, zai tuna cewa komai yana hannun Allah, da bayarwa da hanawa da ɗaukakawa da ƙasƙantarwa duka suna hannun Allah subhanahu wata'ala yayin da yake a keɓe shi kaɗai. To shine Ibn al-Qayyim ya ce, to duk mutumin da yake cikin wannan kaso na farko, fa huwa sadiqun, yana da gaskiya tare da Allah subhanahu wata'ala a lokacin kaɗaicinsa. Zuciyarsa tana, wato hankalinsa yana dawowa jikinsa, zuciyarsa tana farkawa bayan wani abu na gafala da shagala ya same ta. To wannan yana da wani abu na gaskiya tare da shi, wanda idan ya keɓanta, wannan yanayin zai dawo jikinsa, hankalinsa zai dawo masa, zai ƙara jin cewa eh, Allah shine mai yin komai, ya ƙara samun kwanciyar hankali da nutsuwa yayin da yake shi kaɗai. Ba zai rikice ya birkice ba sai ya shiga cikin jama'a. Da ya shiga cikin jama'a kuma sai al'amuransa su rikirkice, sai kuma ya koma ruwa. To kaga a nan yana da rauni. Zuciyarsa tana mai gaskatawa yayin da ya kaɗaita, amma kuma yayin da ya shiga mutane sai abubuwansa su lalace. Ba zai iya jurewa ba ya tsaya akan yanayin da yake lokacin da yake shi kaɗai, ya fuskanci dukkan wani abu tsakaninsa da mutane tare da jin cewa Allah subhanahu wata'ala shine mai yi masa. To mutumin da zai ji wannan yana da rauni. Rauninsa kuwa shine kasa iya bawa kansa da zuciyarsa kariya daga abin da yake gani daga mutane.
Yayin da ya ga ƙarfin mai ƙarfi ko wadatar mai wadata ko isar mai isa, sai ya samu karaya a zuciyarsa, sai ya manta da wancan abu da ya ji lokacin da yake shi kaɗai, sai kuma ya dawo idan sai ya koma kan mutane ba Allah ba. To kaga a nan yana da rauni. Shi yasa ya ce sadiqun ay fi halil wahdati, da'ifun fi inda ma yakunu ma'an nas. In yana shi kadai, to gaskiyar da take zuciyarsa tana bayyana, gaskata Allah. Amma yayin da ya shiga cikin mutane kuma, sai ya samu rauni, ya kasa fuskantar mutane da abin da yake gani tattare da su da wannan imanin da yake ji lokacin da yake shi kadai, sai ya kasa fuskantar su da wannan, sai ya yi rauni. Malam ya ce wa man wajadahu bainan nas wa faqadahu fil khalwati fa huwa ma'lul. Wanda kuma zai ji wannan yayin da yake cikin mutane, zai ji wannan nutsuwar yayin da yake cakuɗe da mutane, duk waɗancan abubuwan da muka ambata na tsakaninsa da Ubangiji zai riƙa kawo shi a ransa, zai riƙa yarda da cewa Allah shine mai iko, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai ɗaukakawa, shine mai ƙasƙantawa. Yayin kujuba kujubarsa da mutane zai tsare wannan. Amma in ya koma shi kaɗai yayin da yake cikin halin kaɗaici, to duk sai ya manta da wannan, sai ya ta wasi iri-iri da saƙe-saƙe na saɓon Allah. Ganin ido baya ganinsa a zatansa, tunda ba kowa yanzu yake ganinsa ba, to sai ya bar wa shedan zuciyarsa ya ta masa wasa da ita, ya ta kaɗa shi kamar yadda 'yan bal suke kaɗa ƙwallo, ya buga shi nan, ya buga shi can, ya buga shi sama, ya buga shi ƙasa, ya ta kawo masa saƙe-saƙe na saɓon Allah iri-iri, saboda jin cewa yanzu ido baya kansa. Amma idan yana cikin mutane, to yana ƙoƙarin ya ga ya kiyaye waɗannan abubuwa ba za su bayyana daga gare shi ba, musamman ma idan ya zanto waɗanda yake cikinsu salihai ne, nagari ne, waɗanda suke tsaye akan ɗa'ar Allah subhanahu wata'ala, to ba zai so ya nuna musu wani halinsa ba da yake na sirri. Zai nuna musu kyakkyawar ɗabi'a, zai nuna musu kyakkyawan hali, zai nuna musu tawakkalinsa ga Ubangiji, zai nuna musu yadda yake jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Amma in ya dawo shi kaɗai kuma, to shi kenan sai ya danƙa wa sheɗan ragamar zuciyarsa, sai inda ya ja shi. To shi yasa malam ya ce to wannan ma'lul yana tattare da cuta, yana tare da cuta, domin duk abin da zai sa mutum ya rasa ikhlasi, ya kasa halarto Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin al'amuransa yayin da yake kaɗaici, babu shakka wannan yana tare da cuta. Cuta ta ganin mutane, ta ganin idon mutane, cuta irin ta munafici wadda za ta yi sai ɗara a kansa, ita ce za ta sa shi yayin da ya shiga cikin mutane ya riƙa kiyayewa, amma in ya koma shi kaɗai kuma, to kuma zai ta saƙi-saƙin saɓan Allah, ko ma zai iya saɓa wa Allah a lokacin da yake a ɓoye, ko ya zanto idan yana cikin mutane zai dage wajen bautar Allah, amma idan yake ɓanta shi kaɗai, to a nan kuma ba ruwansa da bautawa Allah. To wannan shine malam ya ce fa huwa ma'lul, wannan yana da cuta, yana buƙatar ya nemi maganin cutarsa. Maganin cutarsa kuma shine ikhlasi, shine ya yarda cewa dukkan wani abu mai kyau ana son bawa ya tsantsanta shi tsakaninsa da Allah, ba yana yi ne ganin idon mutane ba, yayin da ya ga ba sa ganin shi kuma zai shiga abin da ya saba yi. To shine ya ce man wajadahu bainan nas wa faqadahu fil khalwati fa huwa ma'lul, wa man faqadahu bainan nasi wa fil khalwati fa huwa mayyitun matrud. Wanda kuma ya rasa wannan nutsuwar tare da Allah subhanahu wata'ala yayin da yake cikin mutane, kuma ya rasa ta yayin da yake shi kadai, da wannan matacce ne, matacce ne, zuciyarsa ta mutu murus, yana da matacciyar zuciya.
Ba zuciyarsa ba wai rashin lafiya ce kawai take da ita ba, a zuciyarsa ta mutu, kuma matrudun ne, abin korewa ne daga samun rahamar Allah idan har bai farfado ya dawo cikin hayyacinsa ba, idan har bai gyara halayensa ba da ɗabi'unsa. Wannan yana nuna cewa idan zuciya ta riga ta mutu murus, to a kowane yanayi mutum cikin saɓan Allah zai kasance. Zai kasance cikin saɓan Allah yayin da yake shi kaɗai, zai kasance cikin saɓan Allah yayin da yake cikin jama'a. Baya samun al'unsu billah, wannan nutsuwar da rashin fargabar da rashin tsoron baya samun sa, shi kaɗai yake ko tare da jama'a yake. Saboda haka wannan matacce ne, yana buƙatar yayi abin da zai yi na komawa ga Allah subhanahu wata'ala domin zuciyarsa ta farfado, rayuwarsa ta dawo masa. Sai kashi na huɗu, wa man wajadahu fil khalwati wa fil nas fa huwa al muhibbu as-sadiq al-qawi fi halihi. Mutumin da zai samu wannan nutsuwa, al'unsu billah, zai samu wannan nutsuwa tare da mutane, sannan zai same ta lokacin da yake cikin kadaici. Wato a cikin kowane yanayi yana jin Allah subhanahu wata'ala yana tare da shi, yana cire masa tsoro da fargaba, yana tare da Allah subhanahu wata'ala wajen bauta masa, wajen ƙaunarsa, wajen mayar da al'amarinsa ga Allah. Shi kaɗai ne ko cikin mutane yake, shi kaɗai ne baya mantawa da cewa Allah yana tare da shi. Inna Allaha ma'ana, yana jin cewa Allah yana tare da shi. Hakanan a cikin mutane ma baya gushewa yana jin haka. Saboda haka babu abin da zai karkatar da shi daga biyar Allah subhanahu wata'ala. Kadaici ba zai sa shi ya karkacewa hanyar Allah ba, ba zai sa shi ya miƙa wa shedan linzamin sa a hannunsa ba. Hakanan kasancewarsa cikin jama'a ba zai sa shi ainihin yabi abin da ya ga mutane suna yi ba na saɓan Allah, tunda dai ya shiga cikin masu saɓa wa Allah, to shi ma bari ya saɓa wa Allah, ba zai yi ba. Saboda haka a kowane hali yake yana kasancewa tare da Allah subhanahu wata'ala, kuma yana samun nutsuwa tare da Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan shine wanda yake malam ya ce al-muhibbu sadiqu, shine masoyi kuma mai gaskiya. Wato wannan shine soyayyarsa ta gaskiya. Soyayyar gaskiya haka take, wanda kake son shi kana nuna masa ƙauna yayin da kake tare da shi, kana nuna masa ƙauna a cikin jama'a, kana nuna masa ƙauna lokacin da baya tare da kai, lokacin da kake ɓanta kai kaɗai ko tare da wasu ba shi a ciki, kana nuna masa ƙauna. To wanda zai kasance tare da Allah da nuna ƙaunarsa ga Allah subhanahu wata'ala a lokacin da yake cikin kaɗaici, haka nan ya ci gaba da ƙaunar Allah da nuna masa soyayya yayin da yake cikin jama'a, to wannan shine masoyi na gaskiya. Shine kuma wanda halinsa yake da ƙarfi, wato yake da ƙarfin hali, wato yana da halinsa yana da ƙarfi ta yadda a lokacin kaɗaici baya, wato lokacin kaɗaici shaidan baya nasara a kansa, ya sa masa suswasi da saƙe-saƙen banza a zuciyarsa. Haka nan lokacin da yake cikin jama'a, shaidanin mutane ba su da nasara, ba sa samun nasara a kansa, ba sa yin tasiri a zuciyarsa. Saboda haka yana kasancewa cikin biyar Allah a kowane yanayi yake. To wannan shine al-muhibbu as-sadiqu, sannan kuma al-qawiyyu fi halihi. To wannan kaso na huɗu shi aka fi so bawa ya kasance a kansa, ya kasance tare da Allah subhanahu wata'ala a kowane yanayi. Zai ambaci Allah shi kadai ya fitar da hawa, ya zubar da hawaye. Zai ambaci Allah shi kadai ya fitar da hawaye. Wa rajulun zakara Allah raha khaliyan fa fadat aynah. Nabi da yake ambatan mutane bakwai da Allah yake sa su a cikin inuwar al'arshinsa ranar da babu wata inuwa sai tashi, ya ambaci mutumin da zai ambaci Allah shi kadai Fafadat ainahu, idanuwansa ainihin su zubar da hawaye. Wanda ya kasance a yanayi na uku, wato wanda ya zanto ya rasa jin nutsuwa tare da Ubangiji a yayin kaɗaicinsa da kuma yayin da yake cikin jama'a, shi ma wannan kada ya fitar da ƙauna, kada shi kenan ya sallama ya miƙa wuya gaba ɗaya, a'a, ya tashi ya yi fafutuka, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya dawo, ya farfaɗo, ya dawo da zuciyarsa rayuwarta. Aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bikharijin minha. Saboda haka zai iya farfadowa, zai iya rayuwarsa za ta iya dawo masa, rayuwar zuciyarsa za ta iya dawo masa, kamar yadda ƙasa da ta ƙeƙashe ta bushe, ganyen da yake kanta ya bushe, ya murmushe, idan ruwa ya sauka a kanta, to wannan ƙasa takan dawo da ranta, abin cikinta na ‘ya'yan amfani ya fito ya yi kyau, ya yi yabanya. To haka ita ma zuciya take. Allah yana cewa alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min al-haqq ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lokacin lokaci har yanzu bai yi ba ga waɗanda suka yi imani an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su kaskanta su yi laushi da ambatan Allah, zukatansu su yi laushi da abin da Allah ya saukar na gaskiya, kuma kada su zanto kamar waɗanda aka ba wa littafi a gabaninsu, fa tsala alaihimul amadu, lokaci yayi musu tsawo, faqasat qulubuhum, sai zukatansu suka bushe, suka ƙeƙashe ƙayau, suka mutu murus. Allah ya ce wa kathirun minhum fasiqun, da dama daga cikin su fasikai ne masu fita daga biyar Allah. Sai Allah ce i'lamu, ku sani, anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha, lalle Allah yana raya ƙasa bayan mutuwarta. Wato koda zuciya ta mutu, to idan aka koma zuwa ga ambatan Allah subhanahu wata'ala da karanta abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar na gaskiya, karanta alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, to zuciya za ta farfado. Koda ta mutu za ta dawo ta farfado ta yi rai, kamar yadda ƙasa take dawowa ta yi rai bayan ta bushe ta ƙiƙashe, abin da yake kanta duk ya mutu, to za ta iya dawowa ta yi abin nan. To saboda haka wanda yake kaso na uku, wanda ya zanto ya rasa samun ɗebakewa da Allah subhanahu wata'ala a halin kaɗaici, haka nan a halin cikin jama'a, to kada ya fidda rai, kada ya cire tsammani cewa idan ya tashi ya yi ƙoƙari zai dawo da nagartarsa. Har kullum mutane sukan sha bamban wajen cakuɗuwarsu da jama'a. Wani cakuɗuwarsa da jama'a takan yi masa tasiri, ta sa shi ya bi abin da ya ga mutane suna yi mara kyau. Saboda haka cakuɗuwarsa da jama'a takan zama masa mai mummunan tasiri ne akan zuciyarsa. Wani kuma hakan baya canza shi. Wani zai ƙaurace wa mutane ba wai saboda wani abu sai saboda gudun kada su yi rinjaye a kansa, yayin da ya kasance yana da raunin da ba zai iya fuskantar su ba, ko kuma sun fi ƙarfinsa, to yakan iya ƙaurace musu, ya ƙaurace musu don ya tarbiyanci zuciyarsa, kada ya bari fitintununsu su yi masa tasiri a zuciyarsa. Wani kuma yana da ƙarfin imanin da cakuɗuwarsa da mutane komin lalacewarsu ba za su yi tasiri a kansa ba.
To kowanne gwargwadon yadda yake da ƙarfi, yake jin ƙarfin imaninsa, gwargwadon yadda zai iya zama da mutane ko mai suke yi. Za mu ga Ashabul Kahfi, waɗannan matasa, bayan sun tashi gaban jama'arsu sun musu wa'azi akan komawa ga bautar Allah subhanahu wata'ala shi kadai, su watsar da bautar dukkan wasu gumaka da suke bautawa da dukkan wani abu da suke bautawa ba Allah ba, su runguma bautar Allah ta kadai kuma ita ce mafita a gare su. Suka kula cewa mutanensu ba za su saki abin da suke bautawa ba su kama Allah, su kuma za a iya cutar da su ko dai a tirsasa su su koma zuwa ga bautar abin da suka samu iyaye da kakanni suna bauta, su ma su zo su halaka tare da mutanensu, bayan kuma Allah ya nuna musu gaskiya. To sai suka zaɓi su ƙaurace wa mutanensu, su gudu su ba su, kamar yadda Allah ya gaya mana: wa idh i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Ubangiji ya ce wa idh i'tazaltumuhum, to tunda har kun ƙaurace musu, wa ma ya'buduna illa Allah, da abin da suke bautawa ba Allah ba, fa'u ila al-kahfi, to ku je ku tare a cikin kogo. Sai Allah ya umarce su da su ƙaurace su je su tare a cikin kogo. Allah ya musu alkawari da albishir: yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, ubangijinku zai yalwata muku rahmarsa, wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, zai kuma samar muku kyakkyawar hanyar mafita game da al'amarinku. Ubangiji ya musu wannan alkawari. Kaga a nan ƙauracewa mutanensu yana da amfani a wannan lokacin saboda rauninsu, ko da ba su da raunin imani suna da raunin gangar jiki a cikinsu, kuma ba a san wane ne wanda azabtarwa za ta sa shi ya koma abin da yake kai a da tare da iyayensa ba. To amma in suka ƙaurace, Ubangiji kuma zai yalwata musu daga rahamarsa, sannan kuma ya samar musu da kyakkyawar hanyar mafita daga al'amarinsu. Haka nan mu duba Annabi Ibrahim alaihi salam, bayan wa'azi da ya shafe lokaci mai tsawo yana yi wa mutanensa, har dai ta kai ƙarshe ya kasa haƙuri, ya rurrusa musu gumakansu, sun kuma sun yi yunƙurin su ƙona shi. Allah bai ba su nasara ba. To kaga a lokacin sai ya yi ƙaura ya ba su. Fa'amana lahu Lutun faƙala inni muhajirun ila rabbi, ya ce zai yi hijira ya koma zuwa ga Ubangijinsa, ma'ana zai yi ƙaura. Cewa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Zan ƙaurace muku da abin da kuke bautawa ba Allah ba. Wa ad'u rabbi, je in kira in bautawa Ubangiji na, asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, na kyakkyawan tsammani ba zan zama taɓaɓɓe ba a wajen, wato tare da bautar Ubangiji na subhanahu wataala. To kaga irin wannan ƙauracewa ƙauracewa ce mai ma'ana, saboda me? Saboda zama a cikin su bayan duka yayi abin da ya kamata yayi, yana iya zama sanadiyar shi kuma su yi abin da za su cutar da shi ko iyalansa. Shi yasa yayi hijira da shi da matarsa suka koma inda Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da yin hijira. Hijira tana kasancewa ga annabawa yayin da Allah ya ba su izini su yi. Idan ba a ba su izini ba, to in suka bar inda suke laifi suka yi wa Allah, kamar yadda ya faru ga Annabi Yunus alaihi salam. Mun ga da ya bar mutanensa sai ya zanto mai laifi, har Allah subhanahu wataala ya hukunta shi akan wannan. Amma dukkan wani annabin da ya hijira da umarnin Allah, to wannan baya zama mai laifi. Annabi Musa ya kwashe Banu Isra'il, ya kama hanya da su cikin dare, amma da umarnin Allah subhanahu wataala. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbansa da yin hijira bayan Allah subhanahu wataala ya umarce su da yin hijira. Saboda haka almuhibbu sadiq Wanda yake mai soyayya na gaskiya shine wanda yake samun ɗaibakewa da Ubangijinsa a yayin da yake shi shi kaɗai a cikin kaɗaici, hakanan yayin da yake cikin jama'a. Ƙarfin halin da yake da shi da ƙarfin imanin da yake tattare a zuciyarsa ba za su bar shi, ba za su ba wa mutane dama har su shagaltar da shi ba. A'a, yana cikin harkar mutane kuma yana cikin harkar Allah. Wato harkar mutane ba ta hana shi harkar Allah subhanahu wa ta'ala. Yana cakuduwa da su, yana mu'amala da su ta yau da gobe, amma zuciyarsa tana tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Yana jin maganganunsu, yana ga ayyukansu, amma kuma zuciyarsa tana tare da Allah subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci, a cikin neman kusanci yake da Allah subhanahu wa ta'ala. A baya can Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi magana akan abin da ya shafi cakuduwa da mutane ko kaɗaita yayin da ya zanto akwai fitina. Ka cakudu da mutane don ka amfanar da su, idan ya zanto akwai wata fitina kuma da ta taso, al'amura suka dagwalgwale, shigarka cikin mutane abin zai shafe ka ko ya shafe addininka, to a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da kaucewa mutane. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da Musnad Imam Ahmad da littafai da dama, hadisin Abdullahi ibn Amr. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kaifa bikum wa bi zamanin aw yushiku an ya'tiya zamanun yugharbalu fihi an-nasu gharbalatan tabqa huthalatun minan nas. Nabi ya ce lokaci ya kusa zuwa, wani zamani ya kusa ya iske ku. A cikin wannan zamanin za a rereye mutane, wato duk masu kyawawan ɗabi'u, masu kyawawan halaye sai su yi ta ƙarewa, a bar ku cikin huthalatun minan nas, cikin shara, mutanen da suka zama tamkar shara, an ɗauke masu kyan, an bar ku cikin shara. Qad marijat uhuduhum, dukkan wasu alkawura nasu sun lalace, wato saboda lalacewarsu da lalacewar zukatansu, da wahala ka yi alkawari da wani ya cika maka. Kowa ka yi alkawari da shi to zai iya karya maka alkawari. Kowa ka yi yarjejeniya da shi abu ne mai sauƙi ya sa ƙafa ya shure yarjejeniyar da kai da shi saboda lalacewa. Sannan wa amanatuhum, hakanan amanarsu. A wata ruwaya wa khaffat amanatuhum, amanarsu ta yi sauƙi, a samu rangwamen amana. Da wahala ka yarda da mutum ka bashi amana bai ci amanarka ba. Bai wahala ka yarda da mutane ka amince musu ba su dawo daga baya sun ci amanarka ba. Nabi ya misali da waɗannan abubuwa guda biyu a matsayin abubuwan da suke nuna lalacewar zamani, abubuwan da suke nuna mutanen kirki suna ƙaranci, mutanen banza waɗanda su suke a matsayin shara su kuma suna yawa. Nabi yake cewa to yaya za ku yi idan wannan zamanin ya riske ku, zamanin da al'amura za su lalace, amana ta yi ƙaranci, alkawari ya yi ƙaranci. Fakanu hakaza, Annabi ya haɗa tsakankanin ‘yan yatsunsa, ya sarƙafa ‘yan yatsunsa, ya ce suka zanto ka haka, wato al'amuransu duk suka cakwarkwaɗe, suka lalace, banda fitintunu da rigingimu a tsakaninsu ba abin da suke yi. Da inda ka waiwaya za ka ga rigima ce kawai ake, kuma in ka bincika rigimar nan za ka samu akan duniya ce ake yin ta. Ba rigima ce ta wani ya ce abi Allah, wani ya ce ba za a bi Allah ba, irin wanda annabawa suka shiga. A'a, rigima ce ta wani ya samu, wani ya ce bai yadda ba, wani an bashi, wani ya ce ya yi masa kaɗan, wani ana yi da shi an daina yi da shi, wani bai yadda a yi da wani ba. Duk dai rikicin rikici ne da ya shanganci rayuwar ta duniya, babu wani abu na Allah a ciki.
To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to idan kuka samu irin wannan, me za ku yi? Sahabbai suka ce, wa kaifa bina ya Rasulullah? To yaya kuwa za mu kasance, yaya za mu yi a wannan lokacin, ya ma'aikin Allah? Annabi ya ce, ta'khuduna ma ta'rifuna wa tadharuna ma tunkiruna. Abinda kuka sani addinin ku ya zo muku da shi, Allah da manzo sun zo muku da shi, to ku karɓa. Wato duk wani abin da kuka sani mai kyau ne ana yi, musulunci ya zo da shi, to a yi da ku. Duk abin da ba ku san shi a addini ba, Allah da manzo ba su sa ku ba, daga baya aka tsiro muku shi, to ku janye jikinku. Ku yi abin da ya dace, ku bar abin da bai dace ba. Wa tuqbiluna ala amri khassatikum wa tadharuna amra ammatikum. Kowa ya koma kan al'amarin da shi ya shafe shi, shi da iyalansa, ya fita daga cikin al'amarin mutane. Idan ya zanto abubuwa sun rikirkice, sun taɓarɓare, sun lalace, Nabi ya ce, to ku yi addinin ku kamar yadda kuka san shi, shine ta'khuduna ma ta'rifun. Ku yi addinin ku kamar yadda kuka san shi. Abinda aka sani shine abinda Alqur'ani da sunna suka zo da shi, to ku riƙe wannan. Wa tadharuna ma tunkiruna, duk abinda kuwa ba ku san shi a Alqur'ani ko sunna ba, kowane ne ya zo da shi, ku ƙyale masa, ku raba masa kayansa. Sannan kuma ku fitar daga cikin fitintunu da mutane suke ciki, ka koma gefe ka yi kallo, tunda ba za ka iya canzawa ba. Wani hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi ne sahihi. Haka nan Uqbah ibn Amir yake cewa na gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fabtada'tuhu fa akhadtu bi yadihi, sai na sauri sai na kama hannunsa. Ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Uqbah ibn Amir shine Abu Mas'ud al-Ansari al-Badri. Ce na gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai na yi wub na kama hannunsa. Qultu ya Rasulullahi, ma najatul mu'min? Mai mu'mini zai yi ya tsira? Sai Annabi ya ce, ya Uqba, ihrus lisanaka wal yas'aka baituk wabki ala khati'atik. Ce ka tsare harshenka, ka tsare harshenka, gidanka ya yalwace ka, kuma ka yi kuka akan laifukanka. Ya ba shi waɗannan abubuwa guda uku a matsayin formula, waɗanda idan ya riƙe su shine zai samu ya kuɓuta da imaninsa. Ya kiyaye harshensa. Ihris lisanaka, ka kiyaye harshenka. Kada ka riƙa sakin harshe kana faɗar maganganun da duk suka zo maka a baki, ko ka riƙa tadaka mutane suna faɗa kai ma kana maimaitawa. An tambaye ka ka ce ka ji kai ma haka ake faɗa kake faɗa. A kiyaye harshenka. Sannan wal yas'aka baituk, gidanka ya yalwace ka. Idan ka ga an tafi an kama hanyar halaka, an su kwana, yayin da ake kiran mutane ku dawo ku dawo, amma sun ga ba nan ne ba, sun kama hanyar halaka, to kai tsaya gidanka ya ishe ka, ya yalwace ka. Sannan wabki ala khati'atik, kayi kuka akan laifukanka. To kada ka tsaya kana kallon laifukan mutane, wane yana kaza, wane yana kaza, kai tuna naka laifukan su saka kuka. Kada ka saki harshenka, kai ka manta da naka, ka take naka, ka hango na wasu. A lokacin idan har ka zan haka, to zaka jefa kanka cikin halaka. Adasa wani tabi'i ne yake cewa marra bina Abdullahi ibn Mas'ud. Wannan hadisin yana cikin shi ma Musnad Ahmad da Jami'u Tirmidhi, hadisi ne sahihi. Yake cewa Abdullahi dan Mas'ud ya zo wucewa ta inda muke, kamar ya biyo ta wajenmu. Fa uhdiya lahu ta'irun, sai aka bawa Abdullahi dan Mas'ud kyautar tsuntsu. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, wadittu anni haythu sida hadha at-ta'ir la yukallimuni ahadun wa la ukallimuhu. Ce ina ma a ce, ina ma a ce ina can inda aka kamo wannan tsuntsu, inda aka farauto wannan tsuntsu, ni ma ina can inda ba wanda zai mun magana, ba zan yi wa kowa magana ba.
Wato yana nuna cewa ina ma shi ma yana da damar da zai ƙaurace ya koma inda ma ba za a gan shi ba, ballantana ya faɗa a faɗa. Alamar yana gujewa da addininsa, kada ya cakuɗa da mutane, wannan cakuɗa da cikin mutane ya yi masa tasiri. Ibn Abdulbar ya kawo wannan a cikin Kitabut Tamhid, a mujalladi na 17, shafi 441. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kafin a aiko shi, kafin a bashi saƙo na manzanci, ya riƙa kauracewa jama'ar Makka, ya riƙa kauracewa al'ummar garin Makka, yana tafiya kogo inda yake zama a can na wasu kwanaki tare da guzurinsa. Ba zai baro wannan kogon ba ya dawo gida har sai guzurinsa ya ƙare, ya dawo don ya sake samun wani guzurin da zai koma. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan? A lokacin ba a yi masa wahayi cewa qum fa anzir ba, ba ce tashi ya gargaɗi ba, kuma yana kula cewa al'ummarsa ta lalace, ba babba ba yaro, ba mace ba namiji, dattawan gari, tsofaffi, matasa da attajirai, duka an lalace. Al'umma ta lalace, ta koma zuwa ga wata rayuwa mara kyau da shi ba zai iya jurewa wannan rayuwar ba, duk da cewa a lokacin shi ma bai san shi annabi ba ne ko shi manzon Allah ne nan gaba ba. Saboda haka sai ya riƙa kauce ma wannan fitintunu, yana komawa cikin kogo yana zama. Aisha radiyallahu ta'ala anha sai ta kirawo abin cewa hubbiba ilaihi al-khala, an sa masa son keɓanta saboda Allah subhanahu wata'ala ya shirya shi dan ya ɗauki wannan nauyin da yake so ya ɗora masa, ya masa kyakkyawan shiri. Saboda haka wannan keɓantar da ya riƙa yi shi kaɗai dan ya ƙauracewa abin da mutanensa suke yi na ɓarna, shiri ne Ubangiji yake masa, ya shirya shi dan saboda zai ba shi wani aiki wanda yake gagarumi mai nauyi sosai. Abu Darda yake cewa ni'ma sawma'atur rajuli baituhu yakuffu fihi basarahu wa nafsahu wa farjahu, wa iyyakum wal majalis fil aswaq fa innaha tulghi wa tulhi. Abu Darda yake cewa ni'ma sawma'atur rajuli baituhu, ma dalla da wurin ibadar mutum da zai keɓance a cikinta, a cikinsa, wato gidansa. Ce madalla da wurin ibadar mutum da zai keɓance a cikinsa, wato gidansa. Ce ya kuffu fihi basarahu wa nafsahu wa farjahu, da zai kare wato katange idansa da zuciyarsa da ma mutuncinsa. Cikin gidansa ba zai kai idansa akan abin da zai zanto saɓan Allah ba ne, ba zai saki wato zuciyarsa ba ta tsaya tana tunanin wani abin da yake saɓan Allah ba. Yace wa iyyakum wal majalis fil aswaq, ina gargaɗin ku ku gujewa yin majalisai a cikin kasuwanni, zanto ba ku da gurin hira inda za ku je ku tattaru sai a kasuwanni. Ce fa innaha tulghi wa tulhi, tana sa mutum cikin lagu, zai riƙa yin wasu maganganu yasassu marasa kyau, sai kuma zai shagaltar da shi daga ambatan Allah subhanahu wataala. Wannan shi ma Al-Baihaqi ya kawo shi a Shu'abul Iman da kuma Kitabuz Zuhd, haka nan Ibn Abdul Barr a cikin Kitabut Tamhid. Don haka za mu ga magabata da dama suna nuna cewa yayin da ya zanto ba ka da abin da za ka iya yi na fuskantar wata al'umma don lalacewarta, kuma kana da rauni a tare da kai, cakuɗuwa da ita zai jawo maka matsala a imaninka da gaskiyarka da amanarka, to kaucewa shine abin da yake a kanka. Wasu daga cikin magabata suna ganin abin da ya kamata shine ka kaucewa ɓarnarsu, ka zauna tare da su, ka yi ƙoƙarin kaucewa ɓarnarsu, ka yi gyara a cikin abin da suke yi. Kamar yadda Ibn al-Mubarak ya rawaito daga Wuhaib ibn al-Ward, Ɗaya daga cikin magabata, yake cewa wani mutum ya zo gurin Wahab ibn Munabbih, yake cewa da shi: innan nasa qad waqa'u fi ma fihi waqa'u. Mutane sun auka wa abin da kuke ganin sun auka masa ɗin nan, wato fitintunu. Shi Wahab ibn Munabbih tabi'i ne, saboda haka ya rayu lokacin da aka yi ta samun fitintunu a tsakankanin musulmi da yaƙe-yaƙe, tashe-tashen hankula da zubar da jini. Sai yake ce masa, ka shi dai abin da yanzu ya faru tsakankanin musulmi a junansu. Wa qad haddathtu nafsi alla ukhalitahum, ni ina ganin na fara tunanin cewa ba zan riƙa gauraya da mutane ba. Faqala, sai Wahab ibn Munabbih ya ce: la taf'al, kada kai haka. Innahu la budda laka minan nas wa la budda lin nas mink. Ai ba ka da makawa sai kai mu'amala da mutane, sai su ma sun yi da kai. Walaka ilaihim hawa'ij wa lahum ilayka hawa'ij. Kana da buƙatu a gurinsu, su ma suna da buƙatu a wurinka. Saboda haka ba ta yadda za a yi ka rayu ba tare da su ba. Saboda haka ina baka shawara da cewa kakka ƙaurace wa mutane. Sai ya ce: walakin kun fihi hum fihim asamma sami'an a'ma basiran sakutan natuqan. Ka zama kana cikin su, amma ka ji ba ka ji ba, ka gani ba ka gani ba. Sannan duk inda ya kamata ka yi magana, ka yi magana, duk inda ya kamata ka yi shiru, ka yi shiru. Wato ya ba shi shawarar cewa ya toshe kunnensa daga dukkan abin da zai ji mutane suna faɗa, kai ya sa wannan maganganun nasu su sa shi ya ƙaurace wa mutane, ya shiga cikinsu. In sun nuna wani abu a tare da shi, ya yi kamar bai gani ba, in sun faɗa masa baƙa, ya yi kamar bai ji ba, amma ya zama sakutan natsuƙan. Duk inda bai kamata a ji muryarsa ba, ya yi shiru. Duk inda kuma ya kamata a ji maganarsa, to a ji maganarsa. To wannan ita ce fassarar da Ibn Mubarak ya wa al'uzla, kaucewa mutane da nisantar su. Yace an takuna ma'al qaumi, ka zama tare da mutane, kakka kauce musu, kakka fita ka bar su, ka shiga daji ka riƙa rayuwa da dabbobin daji. A'a, rayu tare da mutane. Fa idza khadu fi dhikrillahi fa khud ma'ahum. Idan ka same su suna ambatan Allah, kai ma ka ambaci Allah tare da su. Wato in ka gansu suna abin kirki, to ka shiga ayi tare da kai. Idan kuma ka gansu, wa in khadu fi ghairi zalika faskut, amma in kaga sun kutsa cikin wani abu, to ka ja bakinka kai shiru. Wannan ita ce uzla, wato ƙauracewa mutane shine ƙauracewa miyagun halayensu, ba ƙaurace musu da gangar jiki ba. Wannan shine abin da wasu daga cikin magabata suka tafi a kansa. Hujjar su kuwa shine hadisin da Imam Ahmad da Al-Bukhari ya fitar a cikin Al-Adab al-Mufrad da Tirmizi da sanadi sahihi daga Abdullahi dan Umar, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum a'zamu ajran min alladhi la yukhalituhum wa la yasbiru ala adahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu'minin da yake gauraya da mutane, yake haƙuri akan cutar wasu, yafi girman lada, yafi lada mafi girma sama da wanda ba zai iya gauraya da su ba, ba zai iya haƙuri akan cutar wasu ba. A wata ruwaya, khairun min alladhi la yukhalituhum, yafi wanda baya gauraya da su. Saboda haka gauraya da mutane, mutum ya zanto yana da ƙarfin halin da zai gauraya da su, gaurayar da su kuma ba zai hana shi ya faɗi alkhairi ba, ba zai hana shi ya aikata alkhairi ba, kuma ƙarfin imaninsa ba zai musu tasiri ba, to wannan ita ce tafi. Shi yasa wannan shine aikin annabawa. Annabawa sun kasance tare da mutanensu a cikin dukkan wani yanayi, tare da cewa mutanensu suna cutar da su, sun yi musu abin da duk wato za su yi musu na rashin kyautawa, amma wannan bai sa sun janye jiki sun ƙyale mutanensu ba. Sun ci gaba da gaya musu gaskiya, sun ci gaba kuma da kaucewa ɓarnarsu. Ai ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: al-mu'minu ma'lafa, Wala khaira fi man la ya'laf wa la yu'laf. Mu'mini wanda ake sabo da shi ne, babu alkhairi da wanda baya sabawa da kowa, ba a sabawa da shi. Kaga wannan yana nuna cewa mutumin da zai shiga cikin jama'a ya gauraye da su, ya cakuɗa da su, ya zanto ya yi haƙuri akan cutar wasu, ya gaya musu gaskiyar da ya kamata ya gaya musu, ya kauce wa ɓarnarsu, ya nuna musu abin da ya dace, to wannan shi ya fi a gurin Allah sama da wanda zai kauce wa mutane duka ya koma gefe ɗaya, ba a ganinsa, baya ganin kowa, ya rufe kansa, baya mu'amala da kowa, ba a mu'amala da shi. Wannan babu shakka yana nuna rauni. Sai dai kamar yadda muka faɗa, idan yana da raunin da zai tasirantu yayin da ya gaure da su, to wannan shi kaucewar tashi ita ce tafi alkhairi. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.